Alaikum wa rahmatullah. Al'umma sayyidina Rasulallah, ina muku fatan alkhairi. Ga wata addu'a da zan ƙara taimaka ma al'ummar sayyidina Rasulallah ita. Duk mutumin da ya gani ya share, Allah ka yaye masa bakin ciki na duniya da na lahira. Duk mutumin da zai fita daga cikin gida ya ɗora hannunsa na dama akan hannun akan kansa haka, sai ya karanta laqad ja'akum tun daga farkonta har ƙarshe kafa ɗaya. In ka gama ka sauke hannunka ka fita. Albarka annabi in Allah ya yarda, albarka annabi in Allah ya yarda, duk abin da zai faru a wannan wunin ranar mara daɗi ko mara kyau, Allah zai kare ka, kaje lafiya ka dawo lafiya. Alfarman annabi Muhammadu, Allah zai kare ka daga sharrin wannan wunin in kai haka, in Allah ya yarda. Magana ta ka ce wai ka tafi wani masifa ya same ka ko wani abu mara daɗi, Allah zai kiyaye. Akwai wanda kana kwana tare da shi, kana tashi tare da shi, ba ka mai laifin komai ba, haka nan kawai baya son ka. Ba ka mai laifi ba, haka nan kawai baya son ka. Haka nan kawai shi baya son ka, ba ka mai laifin komai ba. Ka kwana kuma yana kallo, ka tashi yana kallo. Saboda haka Allah ya alƙawari, sai ka kwana ka tashi yana ganin ka. To ka nemi tsari daga sharrin ire-iren wannan mutanen, ka nemi tsari daga sharrin duniya gaba ɗayanta. Kuna ganin duniyar duka ya dagule, tsarin duniyar ya cakuɗe gaba ɗaya. Ɗa ya rasa gane me yake yi, uba ya rasa gane me yake yi. Kowa an bazama an shiga duniya neman abin duniya, kuɗi da mata da 'ya'ya, kuma an ƙi samun farin ciki ingantacce. Kuma ana cikin haka, kana da rayuwa sai mutuwa ta same ka. Kuma hankalinmu baya kan, hankalin mutane da dama in ka tara baya kan manzon Allah. Har za ka ware ware ɗan ɗariƙa ne, kai ɗan izala ne ko kai ɗan shi'a ne, wane yawa annabi hidima kai ka kasa, ko wane yawa annabi maulidi kai ka kasa. Ka kuka da kanka, ka ga ana hidima annabi, sa kanka kawai shiga a yi tare da kai. Allah ya tabbatar da kana cikin masoya manzon Allah. Wallahi lamarin nan yana bani tsoro na duniyar nan gaba ɗayanta. In ba dan kariyar Ubangiji ba, mutuwa ta shiga cikin ciki ta kashe na cikin cikin uwarsa ta kashe shi, ta fito waje ta kashe ɗan shekara 12, 13, wani yana shan nono za a kashe shi, wani sai ya girma ya yi aure a kashe shi, wani yana saurayi a kashe shi, wani sai ya fara balaga a kashe shi, wani sai ya tsufa a kashe shi, wani mota ta banke shi, wani wani abu. Kai Allah ya sa ka girma ka kawo wani lokaci da ranka da lafiya, ba inda kake da wata matsala, ka gode ma Allah. Wallahi ka yi babban arziki. Sannan ka sani cewa babban rufin asiri a lahira ka tafi da manzan Allah. Kana jin nauyinsa a zuciyarka, kana ganin girmansa, kana jinsa a cikin ƙirjinka, kana hidimta masa. Kar ka yadda a jingina ma annabi kazanta ka ɗauka, ko kuma ka ma ji ana faɗa mai wata ƙaramar magana ka tsaya saurare. Ka mutunta manzan Allah, shine kawai abin da ya kamata. Allah mu da annabi. Amma ina tabbatar muku da cewa gaba ɗaya Najeriya tana da matsala wadda gabaki ɗaya mutanen duniya sun rasa ganewa, da mutanen Najeriya sun rasa gane menene ma matsalar da ke ciki. Su waɗanda suke riƙon ƙasar sun rasa gane ta ya za su taro kan mutanen, su kuma mutanen sun rasa gane ta ya za a yi musu adalci su taro kan shugabannin. Abin da ya dagule kowa a tun a wannan lokacin yake nafsi nafsi. Allah ka sa mu cika da imani. Amma ba wani mutum wanda za a ce za a bashi Najeriya wai zai iya riƙe ta a zauna lafiya, ko ya riƙe Najeriya fitina ta ba afkuwa, wallahi babu shi. Sai dai a roki Allah shi da ya saukar da wannan imtihani ya ɗauke saboda shugaba. Mu roki Allah kawai ya fi mana kurakuranmu. In tafiyar ka ta zo kuma dan baka san ranar tafiya ba, ka roki cikawa da imani. Wannan shine. Ana magana cewa a cikin garinmu mutane suna ta tambaya ta wai wata ta kashe wani mijinta. An yi ba da wasa bane ba, wallahi ya faru, ya faru ƙwarai kuwa. Amma gane inda al'amarin yake sai dai Allah kawai, ba wanda zai iya ganewa. Amarya ce kwananta 3 da kaiwa, Aka wayi gari an yanka mijin. Mijin yankan da aka yi mai ko kaza aka yi mashi ya haramta. Jijiyar da ke wannan wuyan nashi kaɗai ta rage a cikin kan. A ƙarfinta ita wannan yarinya ba za ta iya mu namiji haka ba, ba za ta iya mai wannan kisan ba. Duk rashin imanin ki ba za ki ta yankawa ba har sai ya zama ƙarshe nan sannan ki bari, wala ba za ki iya ba. Akwai inda aka yi. Kuma ɗakin da yake kulle, ya aka buɗe ɗakin, wa shiga ciki? Misali ana sanyi da yanzu dole zai kwanta kulle ɗakin shi zai, musamman kana da mata kana ƙarshen gari, kulle ɗakin ka za ka yi, kuma akwai sawun haurowa gidan. To an yi abin ma har ya kai ya wuce. Abokan shi ma da suke postin nan abin suna jimami, yanzu sun zo sun koma postin ɗan yan kwale da sauransu, har an wuce gurin, an wuce babin shi. Duniya kenan. Abokinmu ne. Allah ka gafarta mana. Wata shari'a sai an je lahira. Allah gafarta mana. Ai sharin dan annabi dan al'umma ta ƙarar sirrin da ba da.